Abin da nake so da kai, ka mayar da hankali kan karatunka. Idan kai karatu, ba abin da ba zan yi ma ba. Motan nan da kake gani, iPhone ɗin nan da ake selfie, duk wani gun shaƙatawa ba inda ba za ka je ba. Amma buri na in ga kayi karatu. Ka gane? Allah ma albarka. Sannan kuma ka tura mun account ɗin naka yau.
Abinci, abinci babu, kasuwa babu kasuwa.
Subhanallah.
Almubi ala almubi almubi ya uba.
A'a, tashi, tashi, tashi. Ai ni da ka ganni nan ina tausayin wanda bai ya rasa abinci. Kaga da wanda ya rasa abinci, da wanda ya rasa uwa, da wanda ya rasa mafaɗi, suna ban tausayi wallahi. Ka kwantar da hankalinka. Kaga da ganin idan ya daɗe bai ci abinci ba. Ka kai shi sabon gidan nan, a zuba mai Indomie, a sa mai kaza, da rana a bashi, a zuba mai taliya da dafaduka, a sa kifi. Ka kai shi sabon ɗakin nan, sabon gida. Kwantar da hankalinka. Eh, ba komai. Za ku tafi da wannan. Eh, zai sauke ka, za a baka ɗaki. Yawwa, ba komai. Yawwa, ba komai.
Amma da mutum ba a san shi ba za a kai shi sabon gidan nan?
Kai, banda abinka, ai da akwai manufata, akwai target.
Kuma fa haka ne.
Bebayen nan in siyasa ta zo, bokayen mu suna cewa wahala suke. Wanda in ajiye shi a gida, da an tashi kansa zai bada ƙuri'a, cikinsa zai bada abin da ake buƙata. Wannan ai kadara ce, ku tafi da shi. Yawwa, ku je.
Kuma daga wannan shi kenan kuma yana bai ba mu ala.
Au, kana ji dama? Eh, duro waƙa.